Barkanku da shigowa. Idan yau ne farkon shigowarka wannan tasha tamu mai suna Daka Tsalle Top TV, muna buƙatar kai mana subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, ta yadda za mu dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shirye-shiryenmu.
Ta ce, na yi mafarki kana ci na, na yi mafarki kana sha min nono, na yi mafarki kana cin durina, na yi mafarki kana mulmula min nono, na yi mafarki kana ta kissing ɗina, kana sumbata ta, kana tsotsar bakina, na yi mafarki kana ta romancing ɗina. Siyama ce take gaya wa Kamal a cikin wayar da ta kirawo sa. Sai ya ce, kiran wayar da kika min ni gaba ɗaya duk kin tayar min da hankali. Ta ce, to ni ma ba duk abubuwan da ka min a cikin mafarki ba ne sa ni nake maimaita maka. Yanzu kuma na tashi daga bacci babu abin da nake so face maimaicin abin da ya faru a cikin mafarki. To waye kike so ya maimaita miki? Ta ce, kai mana. To a ina? Ya ce, duk inda kake ni yanzu ka gaya min zan zo. Ya ce, ga ni a ɗakina, za ki iya ƙarasowa. Ai kuwa ta shigo ɗakinsa ta zauna. Ya ce, a wai da gaske kike? Ce, wallahi yayana da gaske nake. Ya ce, a kawu fa yana nan. Ta ce, to sai me? Ai ya san ɗan uwana ne kai, idan na shigo ɗakin ka menene? Sai ce, kin san me za ki bari sai kawu ya tafi aiki nan da ƙarfe 10 sannan sai ki dawo. Amma yanzu idan aka yi kin daɗe za a zargi wani abu. Kawu zai fita aiki, sannan Hajiya ma za ta je asibiti. Daga nan sai ki dawo. Ni kuma zan yi kamar na fita na bar gidan. Kin ga ragowar ba za su gane me yake faruwa ba. Haka kuwa aka yi. Bayan uncle ɗinsu ya fita, babanta kenan, Hajiya ta tafi asibiti babarta, shi kuma dama ɗan yayan babanta ne. Ya zo karatu jami'a yake zaune a gidansu. Ta shigo ɗakin nan ya ce, to ki lissafa min dame dame kike mafarki da ni, ni kuma yanzu duka zan miki su. Ta ce, to na farko na yi mafarki mun kwanta tare da kai akan katifa. Ya ce, na ji wannan. Na biyu na yi mafarki ka rungume ni. Ya ce, na ji wannan. Na uku na yi mafarki ka sumbace ni. Ya ce, sai me? Ce na yi mafarki ka yi romancing ɗina. Na biyar ƙarshe kuma na yi mafarki ka hau kan ruwan cikina, amma daga nan ban san me ya faru ba. Ya ce, to ki tuno me ya faru. Ce ni ban tuno me ya faru ba. To yanzu me kike tsammanin zai faru? Ta ce komai ba. Da yanzu kawai malam kai. Haka ya taso ya rungume ta. Ya ce, ƙanwata, wannan abubuwan da kike faɗa na daɗe ina jin sa a cikin raina, amma ban samu dama ba ne. Amma tun dai na samu dama shi kenan. Za mu tsaya nan, a bidiyon mu na gaba za ku ji me ya faru a wannan labarin. Kada ku manta ku danna mana subscribe a wannan tasha. Na gode.